Ɗan shiyar arewa maso gabas, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, wadda mu a wannan shiya ta mu ta shiyar arewa maso gabas ba ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa muke nema ba. Kun san dalili? Kun san dalili? Mun yi wannan mukami shekaru shekaru aru da suka wuce, yanzu kusan shekara 16 da suka wuce an yi mataimakin shugaban ƙasa a shiyar arewa maso gabas. A yanzu haka abin da muke buƙata shine shugaban ƙasa, wanda yake in Allah ya yarda in mun fito mun zaɓa Atiku Abubakar, ina tabbatar muku shiyar arewa maso gabas gaba ɗayanta na tabbatar muku sai ta ga canji ba kaɗan ba. Domin me na faɗa haka? Kar mu yarda mu biye wa'ancan wancan jam'iyyar mai taken tsiya. Ina tabbatar muku dan takarar shugaban ƙasarsa, kamar yadda wanda suka magana a baya suka faɗa, wallahi babu wanda ya fi shi kabilanci. Kai, in ya kama mu ma mai kabilancin zamu yi. Kun san dalili? Najeriya ta kashi kashi uku, 'yan takararta ta kashi kashi uku masu nauyi. Akwai Bayarabe, akwai Anyamuri, akwai Bafulatani. Wanne za ku zaɓa? Wanne za ku zaɓa? To fa kowa ya san kowa ya ci kasuwa gida zai koma. Wannan wadda ake faɗa a waccan jam'iyyar, abubuwan da ya gallaza mana, na san yan uwanmu da suka fito daga Itas, daga Gulbo, daga Magariya, daga Abdullawa, daga Busa, Busawa, duk a yankin nan suna zuwa rani a kudancin Najeriya. Haka ne? To waye ta sawa aka yi ta kashe ku a wancan lokacin? Wancan ne. To don haka dole ya zama mana wajibi a matsayinmu na 'ya'ya halattattu wanda suka san ya kamata, ba wayanda suke bi 'yan abi yarima a sha kiɗa ba, don ana ganin za a samu wani abu da za a sa aljihu. A'a, ba a hore mu da wannan ba. Mu 'ya'yan arewa, 'ya'yan musamman 'yan jihar Bauchi. 'Yan jihar Bauchi an san mu da ra'ayinmu, an san mu da sanin ya kamata, kuma irin haka ne yasa Allah ya kawo Ƙauran Bauchi ya zama gwamna a 2019. Haka ne? To don haka ina kira gare mu, mu fito mu zaɓi ɗanmu Ƙauran Bauchi a wannan lokacin, mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar a wannan lokaci, kuma mu zaɓi 'yan takarkarinmu daga kan sanata zuwa ɗan majalisar wakilai zuwa ɗan majalisar jiha. Bari in dawo kan ɗan majalisar ku na wakilai. Ku tsaya ku zaɓi abin da zai amfane ku. Kun san dalili? Mutanen Itas Gadau suna faɗa muna da kowa ba mu da komai. Kun san dalili da zai na faɗa haka? Wani ya yi bayani a baya, kuna da wakilci a majalisar jiha. Na tabbata babu wanda zai ce yau ya taɓa jin muryarsa ko sau ɗaya. Duk da ma mu majalisar mu ta Bauchi ta yarda ka zo ka yi magana da irin kalamin da nake da Hausa ko Fulatanci. Kun taɓa jinsa akan bukatunku? To ya kamata ku yi hatara, kar ku tura kurame zuwa Abuja, kar ku tura makafi zuwa Abuja, kar ku tura da za su je dan su suna sayan karafa suna tara ko suna muku gine-gine. Ku zaɓi wayanda za su je suna kawo muku famfunan ban ruwa, domin muna da gurin noma. Ƙasar mun nan yadda mai girma gwamna ya buɗe mana wannan hanya, kun san cewa wuri ne na noma. Noman rani, noman damuna, za su zo su kawo mana abubuwan da zai amfane mu domin yankin mu ya ci gaba, jama'ar mu su samu arziki, arziki ya yalwata, sannan kuma 'ya'yanmu mata su ma su samu abin yi. Haka ne? To don haka ina kira gare mu, mu daure, mu cije, mu tsaya mu zaɓi 'ya'yanmu. Waccan jam'iyyar da ta kawo mana ɗan takarar gwamna wanda ba halittaccen ɗan jiha ba, ba halittaccen ɗan yankinmu ba, kar mu yarda. Duk wanda za su zo su mana dodorido da shi, suna kawo shi sun sako shi a wata riga akan ɗan ƙasar Katagum, ƙarya ne. Ga ɗan ƙasar Katagum can a zaune jagaban Katagum, domin ya zo ya yi mana abin da banda Baba ta tare, Allah ya ji kansa da rai da lafiya, babu ɗan ƙasar Katagum da ya taɓa abin da Ƙauran Bauchi a wannan yanki. Haka ne? To don haka mu tsaya mu aiki da hankalin kanmu, mu duba abin da ya dace da mu, mu zaɓi Ƙauran Bauchi da sauran 'yan takarkarin mu tun daga sama, tun daga sama, daga ƙasa. PDP, PDP. To Allah ka ƙara mana wannan fawa taka.
To ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. PDP! Najeriya! Najeriya! Bauchi ba, Bauchi ba. To yanzu za mu kira kwamandan yaƙi, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Sheikh Alhaji Hamza Akuyam, Santurakin Akuyam, cigarin ƙasar Harɗawa. To ga kwamandan yaƙi na yana zuwa, a nemi wata yar waƙa a sa minti 1. A tafa kwamandan yaƙi, ga shi yana zuwa. Wannan waƙar sai gwamna zai zo za a sata.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi na yau da kuma gobe insha Allah. Kakakin majalisa, sauran 'yan uwana da muka zo, mutanen Itas, assalamu alaikum. PDP! PDP! Power! To jama'a, ni ba zan yi dogon bayani ba. Amma abin da nake so, jam'iyyar PDP a Itas ba abin da ba ta yi wa Itas ba. Duk wani abu da kuka gani na development, jam'iyyar PDP ta muku a garin nan. Jam'iyyar PDP ta ba ku deputy gwamna a garin nan. Ko ba haka ba? Ta ba ku deputy gwamna? Haka ne? Jam'iyyar PDP ta muku university a Itas Gadau. Ta muku? Ta muku? Ta muku hanya daga Itas zuwa Gadau. Abin da ya sa na faɗi wannan abu guda uku. A rayuwa ba abin da ya fi ilimi. To in an baka gun ilimi, sai an baka hanyar zuwa gun ilimi. Yanzu daga nan zuwa Gadau za ka iya zuwa ka yi karatu, ka dawo gida ka zauna. Haka ne? To jama'a, dan Allah a tsaya a yi tunani. Kamar yadda wani ya magana a baya, kowane ne ma a Itas Gadau, kowa ya shi. In zai ce shi zai ƙara, wallahi ƙaran PDP zai yi. Kunun gidansa ma na PDP ne, tuwon da yake ci na PDP ne, ice ne na PDP ne, gidan da yake zaune ma na PDP ne. Kuma a kawo mutum ɗaya wanda ba PDP ta masa ba. To jama'a, in dai haka ne, mun kawo muku 'yan takarkari guda biyar. Wanda ya cewa ku kaji ne, to ƙanina Junguɗe ya ce duk wanda ya ce ku kaji ne, ya ce ku ce masa mi. Wanda ya ce ku kaji ne, ku ce masa mi. To zan ƙara. Imami Itas ya yi magana, ya ce wanda ya ce Ƙaura ba ya son Atiku, wai ka tafila. To Imamu, wani irin gajeren wando ne ka tafila ta shiga? Saboda haka ina ganin wandon buje ne. An san buje? Buje wandon manya. In mutum bai gani a gidansu ba, babu manya. Saboda haka wanda ya zo ce muku ku kaji ne, ni kar ku ce masa. Sai dai ku ce masa in ku kaji ne, shi mene ne? Shi mene ne? Shi mene ne? Shi mene ne? To jama'a, zancen zaɓen gwamnan Ƙaura a jihar Bauchi ko a Itas Gadau, ina ganin ya zama mana wajibi. Wanda ya ce zai baka, in ya samu, da bambanci da wanda yake da shi zai baka. Ƙaura, gwamna Ƙaura yanzu yana da shi kuma yana bayarwa. Ya mana hanya a Itas, ya mana asibiti da makaranta a Mashema, ya mana hanya daga nan zuwa Itas, ya mana makaranti. Yanzu jama'a a kula, waɗanda suke zuwa suke cewa wai gwamna wai ya ce wai gonaki a ba wasu. To duk mutumin da ya sake zuwa ya ce muku wai gwamna ya ce a ɗauki gona, a ɗauki gonar wani a bayar, ku ce daga tafilar Imamu Itas. Kuna ji ko? Da giredar mai yadi, da tsabar mai tsaba, sun yi gudun fanfalaki, sun dubi a ƙarisa, a ƙarisa. PDP!
Kuna so na kira gwamna ko ba kwa so? To ku yi shiru. Ina ƙaurayen ƙaura, ku matso kusa. Ina ƙaurayen ƙaura? To ku matso kusa. Yanzu shugaban ku zai taso kusa. A kar ku tare mana hanya, masu jan riga. Kar ku tare mana hanya. Ina Jakere? Ina Jakere? Ina Jakere? Yana ina? Ina Jakere? Maza zo nan tsakiya ka yi busa biyar tukun kafin na kira gwamna. Don su san cewa ƙauran ƙauran gaske ne. Kai kuma mai waƙan nan na ai ba mungu ba ne, ka shirya. To Dakere, ka hura mana ƙaho daga nan sau biyar. Sai ƙaura! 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 To ya isa, yanzu zan kira muku shi, yanzu zan to a shaurara, a shaurara, a shaurara. PDP! Najeriya! Bauchi ba! Mai girma gwamnan jihar Bauchi, gwamna ɗan ƙaramar hukumar Itas Gadau, domin babu gun da ka kashe kuɗi irin ƙaramar hukumar Itas Gadau. Mutanen Itas Gadau sun shaida kai ɗansu ne, ka taso sama su ganka, mai girma gwamna na. Ina mai waƙan nan? PDP! Najeriya! Bauchi ba! Bauchi ba! Sai ƙaura! To ga ƙaura a gabanku.
To mun gode. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. PDP! PDP! Power! Nigeria! Nigeria! Ban ji ba. Bauchi ba. Bauchi ba. Bauchi ba. To mun gode wa Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, walhamdulillah. Tabarakallah, masha Allah, la quwwata illa billah. Bayan mun ɗauki matakan gaisuwa, muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala Muna salati wa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Muna gode wa shugabanninmu masu adalci. Muna gode wa al'ummar Najeriya, musamman ma na Bauchi da kuma wannan ƙaramar hukuma na Itas Gadau. Don Allah ya saurara, auraye ya saurara, don Allah ya saurara. Wannan godiya zama tilas. Mutanen Itas, na shigo gari ya yi cunkus da mutane, gabar da yamma, kudu da arewa. Wannan soyayya, wannan ƙauna da kuka nuna mana, wanda in zan tuna baya ba mu ganta kamar haka ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya soka mana soyayyanku a zuciyarmu. Tun ba mu san za mu zama ba har muka zama. Tun muna darekta zuwa sanata zuwa minista. Allah ya san, na san cewa saboda ilimi, Itas Gadau ita ce ginshiƙin arzikin ƙasar Bauchi, ba Katagum ba kawai. Allah ya hore mana mutane masu kirki, mutane kawune na Fulani, wanda suke da fulako, suke da kawaici, masu karɓan baƙi, masu haƙuri, wanda ƙaramar hukumarsu ƙasashen hakimai biyu ne, sai sun yi tafiyan kilomita 400 su gana tsakanin ƙasar hakimi da ƙasar hakimi. To wannan abin takaici ne, amma suka yi haƙuri, kuma sun samu makamai a baya, sun sami wakilai a baya, amma wakilan banza, saboda kun yi biyayya, amma biyayyan bai amfane ku ba. Sai wani daga cikinku, wani jigo a siyasar Bauchi, ya fara tuntuɓa cewa a zaɓe ni. Wannan bawan Allah kullum na ce shi ne alaramman siyasan jihar Bauchi, wanda ya kawo wata waƙa wanda ko a cikin bila ake kira na da ita. In rera muku, kuna son ta? Da bala da bala'i, da bala da bala'i, da bala da bala'i, da kunu da kunama, da kunu da kunama. To, assalamu alaikum. Wanda ya kawo wannan waƙa, Malam Imam Itas. Malam Imamu Itas. Allah ya saka masa da alheri. Kuma kun ji abin da ya faɗi. Mu PDP daga sama ne har ƙasa. An buɗe hanya. Sai hakimanku masu adalci suka ce mu ana jin labari cewa Ƙauran Bauchi ya ce a ba da wani kamfani ya ɗebe duk hanyar da filayen da suke kan hanya. To wannan ƙarya ne. Kar a yi wasa da shi. Muna son baƙi, amma ba ma son baƙin ɓarayi. Ko ba haka ba ne? Kada mu rufe ƙofa da ɓarawo. Mu buɗe idanunanmu. Mun sha wuya a baya. Kun ji abin da ɗan majalisa na tarayya, insha Allah, Jungudo ya ce. Kun ji abin da sanata na gobe ya ce, insha Allah, da ɗan majalisan kuma yadi. Da ni kadai ne a ɗanku, ni kadai ne a babanku, ni kadai ne a ƙanin su Imamu nake yaƙi da azzalumai da talauci da rashin ma'adanai da ilimi da kiwon lafiya da gidan sarakuna da dagatai da tallafi. Sai yau Allah ya ba mu dama mun zo kan wani gaba, gaba da za mu karya ba a tsakiyar silla ba, a kan gaba za mu samu abokan taimako Wanda kuɗin shiga ƙasar Bauchi, jihar Bauchi zai yi yawa idan kuka bani sanata, kuka bani ɗan majalisar tarayya, kuka bani ɗan majalisar jiha, to na tabbatar muku, na muku alkawari wasu abubuwan da ita Jaruman Gaɗau ta nema, kusa an ba da Hajara ga Jaruman Gaɗau yau. Wannan baiwan Allah, a saurara, wannan baiwan Allah, kullum damuwanta mutanen Itas Gadau, kullum damuwanta mata da matasa, kuma kwamishiniya na ce, ban san ta ba, wanda ya kama ni ita gashi na Imamu Itas. Kuma aka ce wai ba ta yi ilimi ba, ba ta yi karatu ba, sai gashi kamar yadda Zungura ya ce, mutum ko musta ƙyanƙyan ne yanzu za ta yi turanci da shi. In ana neman wakili a majalisar koli na jiha, kun samu wakiliya Hajara Itas. To haka nake so ku samu wakilai. Kuma albishirinku, idan kuka zaba mana shugaban ƙasa, irin wayannan gadoji da kuke gani gwamnatin tarayya take yi, don babu da ita ne yasa nake yi. Hanyoyi da kuka ce kuna so, za mu je mu zauna da yayana Atiku, da babanmu Atiku, wanda ya fito shiyan North East, mu tsara masa abubuwan da muke so. Kun san ya zama masa tilas ya mana. Ko yanzu ma adalci ne Najeriya take so ta mana, za ta ba shi shugabancin ƙasa tun da ba mu taɓa yi ba tun bayan Tafawa Balewa, ko ba haka ba ne? To da naka gara naka, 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 naka. To ku zaɓe shi, za mu zauna da shi, mu yi yarjejeniya kan hakkokin da muke nema a jihar Bauchi, kuma Itas Gadau tana ciki. Abubuwa da yawa wanda da zan faɗi, amma an riga an faɗi. Abin da muke nema shi ne goyon baya. Muna neman goyon baya. Mun riga mun samu albarka da tabarraki a wajen iyayen ƙasa. Kuma yau zan kwana a garin Itas. Ina da bakon Kauran Bauchi. Mu ba 'yan siyasan dagaji ba ne, mu ba 'yan siyasan sama jannati ba ne, mu siyasan ma ƙasa muke yi, da al'umma muke yi. Za mu tattauna da ƙungiyoyi, bayan mun tattauna da sarakuna, bayan mun tattauna da malamai da alarammomi, za mu tattauna da ƙungiyoyi da sauran masu ruwa da tsaki a wannan ƙaramar hukuma don mu san menene ya dame ku. Ba mu je mu ba ku ƙarago ba, alhalin ko kuna neman biskit ne. To mun gode, za ku zaɓe mu? Kun yi alkawari? Idan kun yi alkawari, ku daga yatsun ku sama. Alhamdulillah, alhamdulillah. To mun gode. PDP power! Nigeria, Nigeria, Bauchi, Bauchi, Sanata, ɗan majalisar tarayya, Itas Gadau, Itas Gadau, Itas Gadau. Kuma ga abokin takara na.
Yayin da mai girma gwamna tare da shugaban jam'iyya za su miƙa tuta wa ɗan majalisa mai nema insha Allahu na jiha. Sannan kuma Sannan kuma cikin yardar Ubangiji, ya mana bayan shugaban karamar hukuma na Itas Gadau ya yi jawabi ta godiya, za a sa mana wannan kiɗa na Bala na A'i ba mugu ba. Baki ɗayan mu kuma za mu gan shi cikin yardar Ubangiji. A yanzu na majalisa na yawa wannan shugaban jam'iyya ya miƙa gwamna wannan tuta, kuma ga gwamna ya miƙa wa.
Yayin da mai girma gwamna ya ba da waɗannan tutoci, kafin na isowar mai girma gwamna sai aka samu wasu wanda suka canza sheƙa saboda irin alherin da ke akwai da mai girma gwamna ke yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Itas Gadau, wanda shi Darakta General na Kaura Constituency 3 zai yi bayani. Ga shugaban jam'iyya, ga mai girma gwamna, ga kuma shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma za su karɓe su.